Daga ƙarshe, wane hukunci aka ɗaukar wa yaron da ya zagi Shehu Abdulƙadir Jelani? Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a shi ne ke ta trending na wani matashi da aka hango shi ya zagi wannan babban shehu a Ahlus Sunna wal Jama'a, wato Shehu Abdulƙadir Jelani, inda dai har ta kai ta kawo wasu manya-manyan 'yan masana'antar TikTok irin su Abu Salma, inda dai muka hangi Abu Salma ya fito yana alawadai da shi wannan matashi, inda yake bayyana asasin ko kuma dai asalin shi Shehu Abdulƙadir Jelani. Domin kuwa fa wasu suna ganin tamkar cewar fa wasu wanda ba su san me suke yi ba a addinin Musulunci, ko kuma dai ba su san me suke yi a cikin Izala ba, to gaskiya ya kamata su tsaya su san wane ne Shehu Abdulkadir Jelani. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku ganin idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
O shekarun bayi waraka da bamu san kanmu ba, wai kawai sai ga an wani jero mu a layi, mun sha rana, mun sha wuya, ala sa mu ga Abdulkadiri, ala sa mu ga mai waina mu ci. To yanzu ne na ga Abdulkadirin ba yana ba ta kan shi na wuce ba, ya isa ma shi din banza an gansa, uban me zai muntu, me ma zai ya ma isa ma wai Kadiriya. To yanzu a zo a ɗauke na kai ne yawon Kadiriyan ma.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina so in amfani da wannan dama yau dai ɗaya mutane su ji waye Shehu Abdulkadir, wanda ake gina ake nasabta ɗariƙar Ƙadiriya da sunansa. Shehu Abdulkadir Sultan al-Auliya, malamin tauhidi, malamin sunna, ahli sunna, ash'ari, mutumin kirki. Shehu Abdulkadir iya cikin bayan Allah da duniya ta yi da suka karantar da aƙidar Qur'ani da hadisi, ahli sunna, bai taɓa yadda da biɗa ba. Zan karanto mana wasu maganganunsa da na yi jotting, nake so in ambace su a wannan bidiyon domin hawawaye daga cikin ahli sunna za ga suna aibata Shehu Abdulkadir a tsammanin su Shehu Abdulkadir a layin sa Tijjani yake da Alhaji Ibrahim. A'a, ba a wannan layin yake ba. Ba za a cikin littattafansa irin su Alguniya ba za ka ga irin kalmomin da kake gani a Jawahirul Ma'ani, Jawahirul Rasail da sauransa. A'a, zan karanta waɗansu daga cikin kalmominsa domin da 'yan ƙadiriyar da 'yan ahlus sunna din su ƙara jin wai wannan Shehu Abdulkadir din waye, wali ne, ahlus sunna, bawan Allah. Ko su Malam Jafar, su Ibnu Taymiyya, sai Ibnu al-Qayyim da kake ji, yanda zaka ƙirga su cikin malaman sunna, haka zaka ƙirga Shehu Abdulkadir kwabo da kwabo in ma bai fi su ba. Mutumin kirki ne, ahlus sunna. Ku daina kaddara shi ku ringa tsammanin halinsa ɗaya da Ƙaribu. A'a, Ƙaribu dai yana Ƙadiriya, iya jagorantar ta, amma shi Shehu Abdulkadir bai san mara ɗabi'un Ƙaribu ba. Shehu Abdulkadir baya layin wala wala ya je ya nemo wani gashi a kwalaba ya ce gashin Annabi ne. An ce ma mutumin ya kawo wata sanda, wai ya ce sanda Annabi Musa ce. Kun ji ba sanda Annabi Musa waccan fa da ko karanta a cikin suratul Daha, wacce Allah yake cewa me wannan hannunka? Yace hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami. Wannan fa sandar da Annabi Musa ya sake ta zama macijiya, wai mutumin yanzu ya gano ta, wai ya zo da ita Kano. Kai, in akwai abin da in ba mahaukaci ba ma ba wanda ma zai bi wannan abu. Shine abin da yake tabbatar ma an ɗauki mabiyan a dabbobi. Ni yanzu a malaman sunna ko Ibn Taymiyya ne ya dawo yanzu ya zo ce min wannan sandar sanda Annabi Musa ce wacce Allah ya ce to sata a hammatarka i kaza za ga kaza, saboda Allah ina ya samo ta ya zo da ita Kano. Yo, ko a Saudiya, to ban ki bayan a Saudiya ne aka ce to aina ba fa Annabi Isa ba, Annabi Musa fa, Annabi Musa ba fa na yau ba ne. Kar ku ji ana Annabi Musa, Annabi Musa, ku dinga tsammanin ya zo ne a karnin sa Annabi Isa, ba fa na yau ba ne. Wai ya gano sandarsa. Yan uwa, Shehu Abdul Qadir Ahlus Sunna ne. Zan karanta wani abu daga cikin wato abin da nake iya tunawa. Gani iya gani 93 sai me 93 sai me
4 0 85 40.
93 Magana ta farko da nake so in karanta daga cikin maganarsa wacce yi ta a cikin Futuhul Guyuf ko Futuhul Gaib, maƙala ta 59, Shehu Abdulkadir yake cewa al-ittiba'u khairun min al-ibtida, al-ittiba'u khairun min al-ibtida. Yace ka ringa bin tafarkin sunna wanda koyarwa annabi yayi, ya ce shi yafi alkhairi da ka bi duk wani kirkirarren abu. Kun ji maganarsa akan bid'a? To ku zo ku ji magana ta gaba. Ya faɗa a cikin littafin Alguniya Dariqul Haq, yake cewa me? Kunu ala sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ku kasance akan tafarkin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala tukhalifuha, kar ku saba mata, wala tabtadi'u fi dinikum bid'atun, kar ku kirkiro wata bid'a daga a cikin addinin ku mai suna bid'a. Kun ji ra'ayin Shehu Abdul Qadir ko? Ku zo mu ƙara jin maganarsa. Ya kuma cewa man arada ay yaqula aw ya fa'ala shay'an, wanda duk yake da niyyar ya ce ko ya aikata wani abu, falyanzur, to ya fara kallon wannan abun, aminal kitabi wa sunna huwa amla, wannan abun iya cikin Alqur'ani da hadisi ne ko baya ciki kafin ya yi shi komai. Wannan fa yawa da kadin nake faɗi, ba Ibn Taymiyya ba da ake tsinewa. Kuna ji? A wani gurin a cikin Alguniya sai kuma cewa la khaira fi ibadatin la ilma fiha, babu wani alkhairi a cikin ibadar da babu ilimi a cikinta, ta jahilci. Ya ce wala khaira fi ilmin la amala ma'ahu, ya ce kuma babu wani alkhairi a cikin ilimin da ba a aiki da shi. Kun ji bawan Allah Shehu Abdul Qadir, Allah ya ci kansa da rahama. Ku zo ku ji, ya kuma faɗa a cikin Futuhul Ghaib a wani guri yake cewa a makala ta 33, ya kuma cewa me? La tazumunna anna waliyan yuqaddamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kakka taba sawa a rayawa a ranka cewa akwai wani waliyi da yafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu la waliya illa man ittaba'a rasula, domin ai ba ma wani wali da zai zama wali sai dan yana bin Annabi ne. La ilaha illallah. Kun ji, in ji Shehu Abdulkadir bawan Allah Aljilani. Ya kuma faɗa a wani guri a cikin Fatuwar Gab ɗin nan a makala ta 1, ya ce alaika bi tauhidillah, ina horonka, ina koyar da kai ka kaɗaita Allah, ka bi tauhidi. Ice wala tara ma'ahu ahadun, kakka ga wani mutum tare da Allah, ma'ana kaka kalli kowa a matsayin Allah. Ice wala ta'tamidu ala siwahu, kakka dogara da wani wanda ba Allah ba, kakka jingina da wani wanda ba Allah ba, cikin mala'iku ne, cikin annabawa ne, cikin kawai in dai dogara ne, ka dogara ga Allah. Sai ya ce fa innahu la nafi'a wala daura illallah, domin ba wani wanda zai iya amfanar da kai komai ko ya cutar da kai komai in ba Allah ba. La ilaha illallah. Shehu Abdulkadir ne yake faɗin wannan cewa la nafi'a wala darra illallah, ba mai amfanarwa ba mai cutarwa sai Allah. Duk da ya san da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana biyayya gare shi. Ka ji ma maganganun da ya akan Annabi, ya ce duk wani wali bayan Annabi yake bi, duk wata sunna bayan ta Annabi ce. Ya san da Annabi, ya san kima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya ce ba wani wanda zai iya amfanar da kai, cutar da kai idan ba Allah ba. A nan ba ya manta da Annabi ba ne, ya zo haƙƙin da na Allah ne kawai. Yanzu me wannan aƙidar, in ka ce da shi iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in, ka fassara ta ka ce ba wanda ake neman taimakon ta sai Allah, ba a neman taimakon mala'iku, ba a neman taimakon annabawa, ba a taimakon makusanta mala'iku, Allah kaɗai ake neman taimakon sa, istigasa. Me wannan aƙidar zai zarge ka ya ce da kai baka ƙaunar Annabi? Sai dai iji kuna tare. To kun ji aƙidar sa. Gashi a wani gurin ya kuma cewa tawakkal ala Allah a cikin Alfutu ɗin nan, maƙala ta 15, ya ce tawakkal ala Allah fi kulli umurika, ka dogara ga Allah a cikin dukkan al'amuranka. Kun ji abin da ya ce? Ya ce wasta in bihi fi jami'i ahwalika, ka nemi taimakonsa cikin dukkan al'amuranka. Faman tawakkal alaihi kafahu, duk wanda da Allah ya dogara to Allah ya ishe shi, zai wadatar da shi.
Wa man laja'a ilaihi ahwa. Ya ƴan uwa, wannan ra'ayin Shehu Abdul Qadir nake karanta muku. A wani gurin a cikin Alguniya sai kuma cewa me? Iyyaka an tas'ala ghayrallah. Ina gargaɗin ka, kar ka sake ka roƙi wani ba Allah ba, ko da annabi ne, ko da mala'ika ne, ko wali ne. Iyyaka an tas'alu ghayrallah, ina gargaɗin ka da ka roƙi wani wanda ba Allah ba, in je wa Abdul Qadir. Ya ce fa inna zalika yafsudu tauhiduka, yin haka zai bata ma tauhidinka, kenan zai kafirta ka, zai saka zama mushriki. Sai ya ce me? Wa yudkiluka fi shirk, zai shigar da kai cikin shirka. Ashe magahi ya ƙara bayanin da kansa ma, kan ma ce na ƙara mar. Kakka roƙi wani ba Allah ba, zai bata ma tauhidi, ka zama cikakken mushriki, kafiri, muƙin Allah. Dan uwa, ku ji wannan a gurguje, magana ta kusa ta ƙarshe. A shi dai Shehu Abdul Qadir sai kuma cewa al-muwahhidu man la yara ma Allahi ahad, wanda ake kira mai tauhidi shine wanda baya hada Allah, baya kallon Allah tare da wani. Wala yattakilu ala siwahu wala yakafu gairuhu, baya jin tsoron wani wanda ba Allah ba, baya dogara da kowa sai Allah, shine mai tauhidi. Kun ji ra'ayinsa? Magana ta ƙarshe sai ya ce manuwa hadallah haqqat tauhid, duk wanda ya kadaita Allah haƙiƙanin kadaitawa, rafa'ahu Allahu fawqal kala'iq, Allah zai ɗaga darajarsa akan sauran halittu. Duk wanda ya fika tauhidi to ya fika daraja a gun Allah, kana sama da shi. Kun ji ra'ayin Shehu Abdul Qadir. Wa ja'ala qalbahu arifan binuri ru'yatihi, zai haskaka zuciyarsa ta ringa kallon hasken Allah, ma'ana ta ringa tafiya akan ala basira, ala basiratun ana wa man ittaba'ani wa subhanallah. Kun fahimta ko? To wannan Shehu Abdul Qadir kenan. Inda mun san wannan, zaka ji ahli sunna iya zagin Shehu Abdul Qadir? Baka ji wani bayan yana cewa a ƙoƙarin ya yaƙi Kadiriya, yana cewa da Shehu Abdul Qadir zai zo ma take hide dan ubansa. Subhanallah. To malamin tauhidi ne, wali ne, bawon Allah. Wasu ƴaƴan iska ne suka zo suka yi ƙarƙaƙƙen ɗariƙarsa, suka ɓata masa suna, suka zalunce su, kuma zai ciyo kwalarsa a ranar alkiyama ya ce a yi masa hisabi, a bi mar haƙƙinsa. Wasu mushrikai ne, ƴan cuwa-cuwa, ƴan neman kuɗi, masu son muridai su ringa kai su hajji, su ringa ba su shinkafa da azumi, su ringa ba su ragunan layya, masu son kujerar umara, suke cuwa-cuwa, suka turbudar da jahilai wawaye. Wannan ku kanku ƴan Ƙadiriya da muyagun cikin malaman suka ƙi haska muku. To yau ga Abu Salma yana gaya muku abin da ba ku taɓa ji ma sun gaya muku akan Abdul Qadir ba. Allah ya ji kansa, bawan Allah. Tsakaninka da Allah, kana Ƙadiriya, wani malami ne taɓa gaya ma Shehu Abdul Qadir kamar yadda na gaya ma shi yau? Kai ba za ka gane azzalimai wuce za kake bi ba. Hajjira kake sai na gaya ma ƴan damfara da addinin kake yi wa biyayya ba. Dan Allah, a Ƙadiriya wani malami ne ya zama da kai kuka yi darasin rana guda ko ya kuɗubar Juma'a ya faɗi daraja da kima da tauhidi na yau Abdul Qadir irin yadda na gaya maka yau? Ka daina bin azzalimai macuta, ka zo ka bi Qur'ani da hadisi. Abdul Qadir din ma haka ya gaya ma. Ka ƙyale karibu, ka bi Abdul Qadir din. In ka bi Abdul Qadir, to muna kan tafarki.
To masu sauraron mu, anan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda Abu Salma ya ragargada da shi wannan matashi, inda dai har ta kai ta kawo fa wasu 'yan comment section sun fara yanke hukunci, inda suke magana akan cewar fa ya kamata Abu Salma ya buɗe makarantar Islamiyya a unguwar da yake zama domin ya dinga koyar da mata da kuma maza da kuma yara. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.